Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ci gaba da kawo muku fassara mafarki. Wannan karin kawo muku fassara mafarki ne da bakan gizo, wato gizo-gizo. Wato gizo-gizo, kamar yadda kuka sani, gizo-gizo. To wannan fassara mafarki da gizo-gizo da zamu kawo muku shi ma, kamar yadda muka faɗa, in dai ban baka amsan wani kayan mafarki da gizo-gizo amma amsan nan ka baka bai dace da yadda mafarkin kai kasance ba, za ka biyo mu comment domin ka faɗa mana yadda mafarkin kai kasance daga yadda gizo-gizo, mu kuma za mu bincika mai ƙoƙarin fassara maka. Fassara mafarki da gizo-gizo dai yana da yawa. Kayan daga ciki shi wanda kuma mutane akasari sun fi irin shi shine lokacin da kai ma kana mafarki za ga gizo-gizo yana tafiya a bango ko a wani waje. To in kai mafarki da gizo-gizo kore, wato kowa ya san wani kala ne kore. To in kai mafarki da gizo-gizo kore, to wannan yana tabbatar cewa a wannan aminci ne daga barin fari, wato a wannan gari, a wannan shekara din, wato noman ku da kayan gonan ku tabbas zai yi kyau kuma zai yi inganci ba tare da ƙwari ko tsutsotsi ko rashin ruwa ba. Wato ƙwari da suke cinye shukoki fari, to Allah zai kawo ku daga wannan yanayi matuƙar kai mafarki da gizo-gizo kore. In kai mafarki da gizo-gizo ko fatsi-fatsi, to wannan yana nuna cewa tabbas akwai za ka yi rashin lafiya. Da haka ka roƙi ba Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe maka wannan ciwo da za ka yi na rashin lafiya, ko kuma ka roƙi Allah subhanahu wataala ya kange ka da kamuwa da ita wannan ciwo ma gaba ɗaya ya zama baka yi ta ba, don yana tabbatar cewa wannan yana nuna alamun cewa za ka yi rashin lafiya. Idan ko ka gan shi ja, wato gizo-gizo ya zo ja ruwan to ruwan jini kenan, to alamu na cewa tabbas za a zubar da jini a wannan shekarar, wato 'yan ta'adda ko wani abu makamancin haka, tabbas za a yi kisan kai a wannan shekara naku da kuke ciki. Haka yi ka kiyaye Allah, ka roƙi Allah subhanahu wataala ya ɗauke, ya sa maka ka ji juriyan wannan kisa da za a yi, kuma Allah subhanahu wataala ya sa maka ai wannan kisa ɗin gaba ɗayan shi. Amma wasu kaulin malamai da yawa sun sha faɗa cewa mafarki da gizo-gizo, lokacin da mafarki da gizo-gizo wanda ba za ka iya nuna takamamme ko ka ayyana wato ainihin kalan shi ba, wasu malama sun ce kai kowane kala ne kamar mafarki da gizo-gizo, to fassarar mafarkin shi yana cewa tabbas za ka yi aure ne. In budurwa ce, to alamun tabbas.